Darasinmu na yau za mu mayar da hankali akan interrogative pronouns. Interrogative pronouns, wannan shine darasinmu na yau. A darasinmu na baya mun gama da indefinite pronouns. So da farko, me ake nufi da interrogative pronouns? Interrogative pronouns are pronouns used to ask question or additional information. Interrogative pronouns are pronouns used to ask question or additional information. Su interrogative pronouns su ne pronouns da ake amfani da su domin a yi tambaya ko kuma a nemi ƙarin bayani akan wani abin da ba a fahimta ba. Misalansu kuwa su ne ga su kamar haka. Na ɗaya, what, what. Na biyu, which, which. Na uku, who, who. Na huɗu, whom, whom. Sai na biyar, whose, whose. Waɗannan su ne waɗanda abubuwan da, ko kuma in ce pronouns ɗin da muke amfani da su wajen yin tambaya. Za mu ɗauki kowane ɗaya daga cikinsu mu faɗi yadda ake amfani da shi, sannan kuma mu bayar da misalan sentence a ƙarƙashin shi guda ɗaya ko biyu. Na farko shine what. Ya ce, "What used to ask question about people or objects." What used to ask question about people or objects. Shi what ana amfani da shi ne domin yin tambaya akan mutane ko kuma yin tambaya akan wasu abubuwa wanda ba mutane ba kenan. Misali shine, "What is your friend's name? What is your friend's name?" Me sunan abokinka? Me sunan abokinka? Kaga mun yi amfani da what a nan wajen. Sai misali na biyu shine, "What do you want here? What do you want here?" Me kake buƙata a nan? What do you want here? Me kake buƙata a nan? Sai shi kuma which, ya ce, "Which used to ask question about animals or objects." Which refers to ask question about animals or objects. So shi you or which, sorry, shi which ana amfani da shi ne domin a yi tambaya akan dabbobi ko kuma abubuwa marasa rai. Misali ya ce, "Which is the best between the two cats? Which is the best between the two cats?" Wacce ce tafi kyau ko kuma tafi ado daga cikin waɗannan kuliyoyi guda biyu? Kaga mun yi tambaya akan dabba a nan wajen. Wacce ce tafi sosai daga cikin waɗannan kuliyoyi guda biyu? Sai tambaya na gaba ya ce, "She asked me which is the cup." She asked me which is the cup. Ta tambaye ni wanne ne kofi. Ta tambaye ni wanne ne kofin, wato watakila tana so ta ɗauki kofi ne amma bata san wanne za ta ɗauka ba. So sai nake ba shi labari, "She asked me which is the cup." Ta tambaye ni wanne ne kofin. Sai who, shi kuma who ya ce, used to ask question about people. Who ana amfani da shi ne wajen yin tambaya akan mutane kaɗai, banda wasu abubuwa, akan mutane. Number one ya ce, "Who was driving the car? Who was driving the car?" Wane ne ya tuka motar? Wato waye ne ke tuka motar a baya kenan, past tense. Sai tambaya ta biyu, "Who will represent the governor? Who will represent the governor?" Wane ne zai wakilci gwamna? Wane ne zai wakilci gwamna? Sai whom, shi kuma yadda ake amfani da shi ce, whom used to ask question about people. Whom used to ask question about people. Shi kuma whom yana yin tambaya ne akan mutane. Yana yin tambaya ne akan mutane. Misali ya ce, "Whom did you speak to? Whom did you speak to?" Wa kai wa magana? Wato da wa kai magana? Whom. Sai misali na biyu ya ce, "Whom do you prefer to vote? Whom do you prefer to vote?" Waye ka shirya zaɓa? Wato waye za ka zaɓa? Sai na ƙarshe shine whose. Whose shi kuma ya ce, whose used to ask question about people or object, always related to possession. Shi kuma whose ana amfani da shi ne yayin yin tambaya akan mutane ko wani abu, amma ko da yaushe yana da alaƙa da mallaka. To ya zama to wannan abun da zaka tambaya mallakar wani ne. Misali ya ce, These are the four books. Whose is missing? These are the four books. Whose is missing? Waɗannan su ne takardun guda huɗu. Na waye aka rasa? Wato takardar wa aka rasa? Gani a nan ya nuna mallaka kenan na wani. Wane ne ya mallaki takardar da aka rasa? Misali kenan. Sai misali na biyu shine, those are the parents of the children. Whose do you want to see? Those are the parents of the children. Whose do you want to see? Waɗancan su ne iyayen yaran. Na waye kake son gani? Wato iyayen waye kake son gani daga cikin wannan yaran? So a nan muka kawo ƙarshen darasinmu. Ku yi subscribing, ku yi liking, ku yi comment, ku yi share, sannan ku kasance tare da mu a darasinmu na gaba inda za mu ci gaba da kawo muku darussuka da za su amfane ku na English. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.